الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. Za mu tashi shafi na 200 da nawa ne?
21.
To, 221. الفصل السابع في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Fasali na bakwai zai bayani a cikin muhimmancin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani ga barin mummunan aiki. قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kun kasance khaira ummatin, fiyayyar al'umma, ukhrijat lin-nasi, wacce aka fitar da ita wato linnasi ga mutane. A nan Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce ukhrijat lin-nasi ba, a'a, ukhrijat lin-nasi, aka fitar da ita ga mutane. Ma'ana a nan idan kai tsan ka dubi wannan salon maganar ta Allah, sai ka ga tamfar Allah yana son ya nuna wa duniya cewa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce al'umma ta misali, ma'ana al'umma ce ta ba da misali da ita, al'umma ce wacce idan kowace irin al'umma ce ta yi tsan ta dubiya take tafiyar da harkarta, za ta yi sha'awa, za ta yi kwaikwayo da ita, domin ko za ta ga cewa ita wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta yi mata fintinkau, ba da gudu ba, ba da sassarfa ba. Ala sabilil misali, idan kai mai addini ne, to ba za ka taɓa haɗa kanka da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ba ka da tantama cewa Allah shi ya aiko annabi Muhammadu, ko da ka makalkale wa abin da annabinka aka zo masa da shi, to amma ba ka da shakkun cewa wannan abin da annabi Muhammadu ya zo da shi ba daga inda abin da annabinka ya zo maka da shi ya fito ba. Kana da tabbas da wannan. To saboda haka ba za ka taɓa kwatanta kanka da su ba. Tsarin ibadar ya sha bamban, sauƙin ibadar an sha bamban, fawar ibadar an sha bamban, yadda ibadar ta zama uniform ta dace da kowa ta sha bamban da ibadarka. Sannan kuma ita ibadar tana da security ba kamar ibadar ka ba, wacce wasu tsatsibe-tsatsibe suke shigarta. Ah, to yanzu misali, mutumin da yake karanta Alkur'ani ya san babu wata al'umma wacce Allah bai dora mata sallah ba. An dora wa Annabi Adamu sallah, an ce Annabi Ibrahim ya yi sallah, an ce Annabi Musa ya yi sallah, an ce Annabi Isa ya yi sallah, an ce Maryam ta yi sallah, kuma sun tabbatar da suna sallah. Sallar da aka sani a wajen Allah da musulunci lalle ne ta zama tana da tsayuwa, tana da ruku'i, tana da sajada. To yaya idan ka kwatanta yanzu sallar masu addinin yau da wannan sallar? Ai kaga sallar yau ta zama kaɗe-kaɗe da taɓe-taɓe da fito da music da adabshirawa kawai.
Ita ce sallah. In aka haɗu, in banda a yi ta fito da tafi da waƙa, in aka cashe wannan music ya kwanta, to sai kuma a ɗauko wani salon music ɗin. Sallar mai ruku'i da sajada wacce ka sani Ƙur'ani ya faɗa ba a yin ta. Sai kaga tun daga nan the difference is clear. Sannan kuma idan ka zo wajen shi annabin jagoran, za ka ga cewa ba daidai yake da naka jagoran ba. To saboda haka ita wannan al'umma ukhrijat linnasi, an fitar da ita ne linnasi dan ta zama example ga mutane. Ummatun namuzajiyatun ukhrijat linnasi litakuna misalan ra'ian yuqtada bihi fin nas. Saboda haka malamai masu bayani akan sha'anin da'awa suke cewa musulunci dinin yamshi bi quwwatihi zatiyya. Addinin musulunci addini ne da yake tafiya da kansa, ba wai wani ne yake tura musulunci ko yake kai musulunci ba. A'a, fiyayyen abin da ya fi yaɗa musulunci halin da musulunci ya koya wa musulmai. Misali yanzu idan aka ce wannan ɗan kasuwa ne kafiri, wannan ɗan kasuwa ne musulmi, wannan ɗan kasuwar musulmi ya tsaya ya ɗabbaka dukkan abin da Allah ya ce ya ɗabbaka 100%, shi kuma wannan kafirin yana kafircinsa, suna tafiya ana kasuwancin. Idan aka samu riba, a ga yadda wannan musulmin ya same ta, yayi in ya same ta. Idan aka samu faɗuwa, a ga yadda shi musulmin zai yi, ya shi kuma kafirin zai yi. To na tabbatar da idan aka shekara 5, wallahi sai wannan musulmin ya yi calling attention na wannan kafirin cewa tun da gashi dai harkar nan business business ne, amma mutumin nan akwai bambanci tsakanina da shi. To ina ya samu wannan tarbiyya, ina ya samu wannan hali wanda ya sa na tabbatar da ya yi man zarra? Hakanan idan aikin gwamnati ne, hakanan misali idan manomi ne, hakanan idan aka ce wannan uba ne musulmi, wannan uba ne kafiri, in aka ce wannan miji ne musulmi, wannan miji ne kafiri, in aka ce wannan mace ce musulma, wannan mace ce kafira, za ka ga da bambanci. Saboda haka babban abin da yake yada musulunci shine ɗabbaka halayen da musulunci ya ce a yi, la aƙalla wala aksara. Babu wani takobi da yake yada musulunci. Yaƙi ba shine yake yada musulunci ba. Duk inda ka ji an yi yaƙi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to an yi shi ne domin kare kai, amma ba wai don yada musulunci ba. Don kare kai ne, ko kare dukiya, ko kare mutunci. Amma musulunci masu abin nan su ke yada shi, mai shi shi ke yada shi. To saboda haka haka musulunci yake, wato dinin ne yamshi bi quwwati zatiya. Babban abin da yake tabbatar mana da wannan shine musulunci ya shigo a Najeriya, amma ka san abin ban sha'awar, 'yan kasuwa ne Larabawa su suka shigo da musulunci. Saboda haɗuwa da 'yan kasuwanmu 'yan Najeriya suna kasuwanci da su yau da gobe, suka lura cewa waɗannan sun masu zarra. Me yasa? Suka ce ga sirri, riko da musulunci. Suka rinka shiga musulunci har yau musulunci yau gashi ya zamanto yana ɗauke da adadin da bai gaza 85% ba a Najeriya. Saboda haka kaga wato babban abin da yake yada musulunci shine ɗabbaka halayen da musulunci yake a yi. Wannan shine babban abin da ke kira zuwa ga musulunci, wanda wannan shi yake nuna mana cewa duk ƙoƙarin da manzo Allah sallallahu alaihi yake da shi, duk darajar da Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah bai yabe shi da wani abu ba sai da kyawawan halaye. Yace wa innaka la'ala khuluqin azim. To kyawawan halaye su ne ababen da ya kamata kowane mutum ya rinka alfahari da su, domin abin da ya sa babu wani mutumin da za a ce bai da mummunan hali, amma koyewa ake yi. Abin da ke hankali shine kullum Ka yi ƙoƙarin ɓoye mummunan halinka, ka yi ƙoƙarin bayyana kyakkyawan halinka. Wannan shine hankali. Amma ba dan wai akwai wani mutumin da ba ya da mummunan hali ba. Kuntum khaira ummatin, kun kasance ku al'umma za Allah sallallahu alaihi fiyayyar al'umma, ukhrijat, wadda aka fitar da ita, linnasi, wato ga mutane su gani su koyi da ita. A'a, ba finnasi ba, ba wai a cikin mutanen aka fitar da ku ba. Ta'muruna, to meye mizan ku, me bambancin ku tsakanin ku da sauran mutanen duniya? Ku in dai kuna nan akan abin da annabi ya koyar da ku, idan kuna kan abin da annabi ya yi training ɗinku a kansa, to duk inda kuke a duniya, ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da kyakkyawan aiki, watan hauna adal munkari, kuna hani ga barin mummunan aiki, wa tu'minuna billahi, kuna ba da gaskiya da Allah. To duk al'ummar da ta zama haka, to rayuwarta ba za ta jagule ba. Duk al'ummar da kaga harkar ta ta jagule, rayuwarta ta jagule, an rasa bakin zaren, to ka tabbatar da a nan aka samu kuskure wajen rashin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani ga barin mummunan aiki. A yau kowane mu zai yadda da cewa rayuwarmu ta dagule, rayuwarmu ta jagule. Me yasa ta jagule, ta dagule? Saboda ba ma hana junanmu aikata abu mara kyau. Mutum ne za a ga yana aikata abu mara kyau, amma kowa sai ya shiru ya ƙyale shi. Amma da an kauda, da an kauce daga wajensa, sai a sa kuma hirarsa, ai kaza yake, ai kaza yake. To me amfanin magana? Magana idan za ka yi magana, ka ƙara yin magana, ka sake yin wata magana, idan ka sauke tana daidai da me? Tana daidai da magana. Amma aiki shi ke raya abubuwa, aiki shi ke wanzar da abubuwa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ai cewa wa qul i'malu, Allah bai taɓa cewa wa takallamu ba. A'a, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki, ku yi aiki, Allah zai ga abin da kuka aikata. Ita rayuwar duniya gaba ɗayanta, bambanci tsakanin mai rai da matacce abu ɗaya ne, aiki. Amma bambanci tsakanin musulmi da kafiri, aikata abu mai kyau da mara kyau. Musulmi in zai yi aiki ba zai yi mara kyau ba. Kafiri idan zai yi, zai yi mai kyau, zai yi mara kyau. Amma musulmi ba zai mara kyau ba. Amma duk wanda baya aiki to sunansa matacce. Saboda haka rayuwa tana tafiya ne da me? Da aiki. Ana kauda abu mara kyau ne da aiki, ba a kauda abu mara kyau da magana. Allah Tabaraka wa ta'ala me yake cewa? Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja abin da yake tare da mutane na jin daɗi ko rashin jin daɗi har sai sun canja abin da ke cikin rayukansu. To saboda haka wannan yana nuna mana cewa umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummunan aiki yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutane. A da kowanne mu zai yarda da cewa idan mutum ya zama ya ga ɗan maƙocinsa bai aikata daidai ba, kiran ɗan maƙocin zai yi, ya yi masa faɗa. Idan na duka ne ya dake shi. Saboda mai? Saboda idan bai haka ba, wata rana ɗansa ne zai yi haka. Amma idan ya yi maganin abin, ya taimaki yaron, ya taimaki ɗansa, ya taimaki 'ya'yan mutane. To da muka daina wannan al'adar fa, sai abubuwa suka jagule. Ɗanka sai ya koyi abu ya koya wa ɗan unguwa, saboda an ce ba za a yi magana ba. Wa sai ya ga ƙanansa, ɗansa yana abu, ba zai iya magana ba. Mun zo muna wani baƙin so ga 'ya'ya, dan me za a dakan manta? Billahi lazi ba za ta tafi ba. Kawai yaron nan an tsane shi, duk abin da ya a unguwan nan shikenan sai a yi masa kaza kaza. Billahi lazi ba za ta tafi ba. To ba za ta sa'un ba. Ai ran da ta kife, ai da kai za ta kife. Yanzu ba gashi rayuwar ta dagule mana ba. Wallahi muna dawowa da wannan halin, wallahi za ga abubuwa sun gyaru. Haka nan abin da ya shafi harkar aikin, maganar kenan the same. Yadda ka san harkar mu ta zaman tare, ita ma harkar gwamnatin ba gyaruwa ne ke ba za ta yi ba.
Kai duk abin da ka san ya jagule, ba abin da ya jagula sai wannan. Kuma duk abin da ka san ya gyaru, babu abin da ya gyara sai wannan. Amin amin. عن طارق بن شهاب رضي الله عنه قال: أول من بدأ بالخطبة قبل الصلاة يوم العيد مروان، فقام إليه رجل فقال: الصلاة قبل الخطبة؟ فقال: قد ترك ما هنالك، أو قد ترك ما هنالك. فقال أبو سعيد: أما هذا فقد قضى ما عليه. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه الخمسة إلا البخاري. An karɓo daga Sayyidi Ɗariku ɗan Shahab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: awwalu man bada'a bil khutbati qabla salati yawm al-eid Marwanu. Marwanu, sarki Marwanu shine wanda ya soma gabatar da sallah huɗuba kafin sallah. Faqama ilayhi rajulun, sai wani mutum ya tashi, wato ma'ana da aka yi masa wani, ana cewa sabon mimbari aka yi masa, to shi kenan kuma ya zama sarki. To yana zowa sai ya tinkari mimbarin zai hau, kaga huɗu ba zai kenan. To sai wani mutum ya kama rigarsa, sai ya buga rigarsa, ya buga hannunsa, hannun mutumin. Saboda haka ya kawai, tunda abin da ya dosa shi zai dosa. Da ya hau ya yi huɗu ba, ya yi huɗu ba, ya gama, aka sauko aka yi sallah. Sai ce: to wannan dai ba a yi daidai ba, an saba wa sunna Annabi Muhammadu. Ya ce: malam, an wuce karatunka. Ya ce: wallahi ba a wuce karatuna ba, baka san wannan karatun ba. Ya ce: abin da na sani ya fi wanda ban sani ba. Ya ce: to ai mutane a zamanin a da saninka, mutane ba sa zama su saurari huɗu ba. Mu kuma a matsayinmu na masu mulki waɗanda suke 'yan siyasa, muna son lalle mu sanar da mutane mu muke ciki. Saboda haka idan aka yi sallah watsewa za su yi. Saboda haka gara mai huɗu ba mu sanar da su abin da muke so, kana a yi sallah. To wannan a lamari da shi sai di Marwanu yayi, to bai samu karbuwa ba wajen malamai. An tabbatar da cewa abin da ke sunna shine in aka zo a soma yin sallah kana ai huɗu ba. Ai Allah yana sane kuma annabinsa yana sane da halin mutane, cewa idan aka ce an gama sallar idi zai ce assalamu alaikum, in ka yi ƙoƙari ka gaisa da na kusa da kai, kawai sai ka ja shimfiɗar ka tafiyar ka. To wannan abu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Nura ba mahir gurin sa. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana haka. Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana an abu biyu ya haɗu, ga sallar juma'a ga sallar idi. Saboda haka sai manzo Allah ya ce: to jama'a, yau a idi biyu ya haɗu a wajen mu. Saboda haka wanda ya ga ba ya da nisa zai dawo, zai zauna har mai idi da shi, to shikenan. Wanda kuma ya tafi bai dawo ba, to shikenan, wannan ba komai. Wannan akan Saidi Usmanu, Saidi Usmanu aka ce shine wanda ya faɗi wannan. Saidi Usmanu shine aka taɓa samun juma'a da idi sun haɗu. Wato bara in ɗauko mana hikaya yadda take sosai. Saidi Usmanu shine wanda aka samu an samu juma'a da sallar idi sun haɗu a rana ɗaya. Saboda haka sai ya gaya wa mutane ce: to jama'a, waɗanda suke da nisa mun yafe musu sallar juma'a. To wannan magana ma da Saidi Usmanu ya faɗa, ita ma ta sha cari. Malamai da dama sun yi magana suka ce a'a, ai Saidi Usman bai da dama a matsayinsa na sarki, a matsayinsa na halifa, bai da dama da zai yafe wa mutane wani abu. Saboda haka wannan magana mutane sun tafi a sun yi maganganu a kanta. To amma manzo Allah dangane da sallar, wato huɗu ba, sauraron huɗu ba, ya yi bayani ya ce to idan muka yi sallah za a yi huɗu ba, Wanda ya zauna ya zauna, wanda bai zauna ba shikenan ya tafiyarsa. To saboda haka wannan shine abin da mutane suke a kansa tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine tun lokacin fa ana da kanwa, ana da sha'awar karatu, ana da kwaɗan karatu. To kaga tun da huɗu ba magana ce ta karatu, ana daɗa rashin sha'awar karatu, karatu yana daɗa rashin kima, to huɗu ba tana daɗa rashin kima. Wannan shine. Saboda haka ba za a ba mamaki mutane da an yi sallah kowa ya kama gabansa. Saboda magana ce ta sha'awar ilimi, mutane kuma mafi yawan su ba sa sha'awar ilimi. To amma abin da aka fi so mutum ya zauna ya ji hudubar, musamman wannan zamanin da Allah ya kawo mu na kana da rediyo ka iya ajewa a gabanka kana jin abin da liman yake faɗa. Yawwa, to sai wanne? A'a, ai ba a gama shi ba. Faqama ilaihi rajulun faqala, sai wani mutum ya tashi, wato ya je wajensa, wato da ya gama sallah. As-salatu qabla al-khutbah, ya ce sallah kafin hutuba ake yin ta. Faqala qad turika ma hunalika, ya ce wannan karatun an wuce shi, ba aiki da shi yanzu. Faqala Abu Sa'id, Abu Sa'id ya ce amma haza, ya ce wannan faqad qada ma alaihi, ya fa baya da abin da ya wajaba a kansa. Ma'ana in kaga an yi abu mara kyau ba shi za ka yi ba, kamar yadda al'adar mu take yau, sai ka ga mutum ya aikata abin da yake ba daidai ba, sai ka shiru, sai ka tafi ko ya tafi, sai ka ce to ai wannan ba daidai ba ne, ya wani zai kaza, ai ba daidai ba ne, me yasa yake haka, ai shi kaza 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 kaza. Maimakon lokacin da ya abin nan ka ce wane abin nan da kai ba daidai ba ne, ya ce to ga uzuri na, to a ban san haka ba, ban san haka ba, kaga an haɗu an rabu. To ba haka muke ba a yau. To sai wanne ya ce Abu Sa'id ya ce to faqad qada, wannan ya ba da ma alaihi abin da ya wajaba a kansa, haka annabi ya ce. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa nace da ku haka, na ji manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi yana cewa man ra'a minkum munkaran, ku al'ummata wanda yaga ana wani abu na ta'asa, fal yughayyirhu bi yadihi, idan yana da authority a hannunsa, yana da mulki, yana da ƙarfi da zai iya hanawa, to ya hana da fawarsa. Fa in lam yastati, idan bai da fawa wacce zai iya hanawa, ma'ana ba ya da ɗan sanda, ba ya da ɗan doka, ba ya da ainihin wato wani abu ƙarfi, to fa bi lisanihi, ya faɗa ya ce wannan abin fa ba daidai ba ne, idan zai iya. Yawwa, domin akwai abin da za ka ga ana yin ba za ka iya faɗan ba, domin ya fi ƙarfin ka faɗa. Yawwa, domin in ka faɗan ma ba amfani za ta yi ba. Allah mai tabaraka wa ta'ala mai yake cewa wa zakkir in nafa'ati zikra, ka tunatar in dai tunatarwa za ta yi amfani. Tunatarwa ta fi shiru in dai za ta yi amfani, amma idan ba za ta yi amfani ba to shiru ya fi ta. Sai dai kawai a bisa haƙƙin wato tsari yadda wato ainihin wajibi. To fa bilisani, to idan zai iya faɗa da harshen cewa abu kaza ba daidai ba ne, to ya faɗa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya faɗa da harshen sa ba, in ya faɗa rangwangwan abin zai gwammace kiɗa da karatu, saboda ba matsayinsa ba ne ya faɗa da bakin. To fa bilisanihi, to ya hana da har ya ki abin da harshensa, ya nuna wannan abin da ya kai, wannan abu da aka yi ba mai daɗi ba wallahi, amma a zuciyarsa ba wani zai gaya wa ba. To mu matsalar mu a yau, idan muka faɗar ba wai abin fin ƙarfin mu zai yi ba, a'a, saboda tsabagen sha'awar tsogumi ne, mutum ya karas ya kai labari mara daɗi, sai ya shiru, ya ga an yi abu mara kyau, sai ya fita waje, shike sai ya ba labari, yanzu nan na baro guri kaza, wane yayi kaza yayi kaza. Mutum sai ka ce bai san me yake yi ba, ya fitattake da faɗa, kai ka ce ya yi bayani aka ƙi sauraron sa. To kaga wannan ya sha bamban da abin da muke yau. Amma in ka san in kai maganar za ka cutu, ko kuma in kai maganar ba za a saurare ka ba, to wannan kana da hujja. Na'am. A to da yau. عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره، ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون، فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن، ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن، ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن، وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. رواه مسلم في الإيمان. An karɓo daga Sayyidi Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da min tabbata gare shi ya ce ma min nabiyin, babu wani annabi ba asahu Allah wanda ya samu promotion aka ba shi matsayin annabtaka. Domin annabi wannan wanda aka ce da shi yayi kaza, Allah ya aiko masa cewa ka rinka yin kaza ne, ya ce to Ubangiji, amma ba ce ka ce da wani ba. Amma idan aka ce ka ce da suwa da suwa da su rinka yin kaza, to an yi promotion ɗinka, ka tashi daga annabi ka zama mursali. To babu wani annabi wanda Allah ya aiko shi fi ummatin a cikin wata al'umma qabli kafina illa kana lahu min ummati hawariyuna, ba ce a cikin al'ummarsa akwai mataimaka wa ashabun da kuma na kudda shi ya afuzuna wanda suke riko bi sunnatihi da sunnarsa. Wato ashabu in ka fassara shi da na kud, to wannan kawai izna ne da cewa sahabbai ba sa rabuwa da annabi. Kuma wato wannan ya nuna irin karamci na su wato annabawa, cewa waɗanda suke ƙub da su, to waɗannan ba wai wasu mutane ba ne na daban, a abokanansu ne. Sai kaga wannan karamci ne. Yawa ya akhuduna waɗanda suke riko bi sunnatihi da sunnarsa, wa ya qatadu da suna koyi bi amrihi da lamarinsa. Lalle za a samu wannan. Summa innaha takhlufu min ba'dihim, bayan waɗannan waɗanda suke ƙud da shi annabin, ma'ana suke kusa da shi, sun wuce, takhlufu min ba'dihim khulufun, sai wasu mutane su maye musu, yaquluna ma la yaf'alu, za su rinka faɗar abin da ba sa aikatawa, wa yaf'aluna ma la yu'marun, kuma za su rinka aikata abin da ba a umarce su ba. Faman jahadahum, wanda ya yaƙe su biyadihi da hannunsa, fa huwa mu'minun, in dai zai iya to wannan mu'mini ne. Wa man jahadahum, wanda ya yaƙe su bilisanihi da harshensa, in dai zai iya, fa huwa mu'minun, mu'mini ne wannan. Wa man jahadahum bi qalbihi, wanda ya yaƙe su da zuciyarsa, ma'ana ya ƙi abin da suke, fa huwa mu'minun, shi mu'mini ne in dai iya matsayinsa kenan. Walaysa wara'a zalika min al-iman habbatu khardal, amma bayan wannan mutumin da ya gaza wannan, to babu imani tare da shi ko da kamar ƙwayar zarra. To saboda haka a nan abin da musulunci yake nuna mana, ko da kana wakin ɗin talabijin ne, ma'ana kana kallon wani fim, sai kaga wani ya zo ya zalunci wani, to a samu kyama a ranka, wannan ai ba daidai ba ne, kaga mugun mutum, kaga azalimi, wannan dai bai da mutunci, Allah ya saka maka wannan. Kai kadai ba a san ba me kake ba. To wannan haka ake so. Amma ka ga duk da shiri ne, ai shirin dama haka ba akwai masu yin hakan ba, akwai masu yin haka. Rayuwar duniya gaba ɗayan ta shiri ce, gaba ɗayan rayuwar duniya shiri ce. Ka gani? Ka gani? Ai abin da ake so kenan, a shirin ake son ka nuna cewa kai fa kana da wani training, kana da wani training da kake da ka samu daga halarar annabi, cewa kai ba za ka iya ganin ayi ba daidai ba kuma ka samu natsuwa. A halarar annabi kai ba za ka iya ganin an yi daidai ba ka ji daɗi ba, haka ka samu training. Yau wato wannan shine abin da wannan hadisin yake nuna mana. Na'am. وقيل لأسامة بن زيد رضي الله عنهما: ألا تدخل على عثمان فتكلمه؟ فقال: أترون أني لا أكلمه إلا أسمعكم؟ والله لقد كلمته فيما بيني وبينه ما دون أن أفتح أمرا لا أحب أن أكون أول من فتحه، ولا أقول لأحد يكون علي أميرا إنه خير الناس، بعدما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقتاب بطنه فيدور بها كما يدور الحمار بالرحى، فيجتمع إليه أهل النار فيقولون: يا فلان، ما لك؟ ألم تكن تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر؟ فيقول: بلى، قد كنت آمر بالمعروف ولا آتيه، وأنهى عن المنكر وآتيه. رواه الثلاثة. وقيل لأسامة، أنت سيدي أسامة الزيدي: ألا تدخل على عثمان؟ Yanzu wannan lamari da ya rikice tsakanin Usmanu da mutane, yanzu ba za ka shiga gaya Usmanu abin da ya kamata ke na sosai ba? Ala tadkhulu ala Usman fa tukallimuhu, ba za ka shiga kai masa magana ba? Fa qala, sai ya ce: a'a, atarauna anni la ukallimu, kuna ganin kamar ba zan iya masa magana ba? Kuna ganin kamar ba zan iya yi wa Usman magana ba? Illa usmi'ukum, kawai sai dai in gaya muku cewa Usman abin da ya ba daidai ba ne, kawai ku ne zan gaya wa, amma shi ba zan gaya masa ba. Haka kuke zato? Wallahi to na rantse maku da Allah, laqad kallamtu fi ma baini wa bainahu, ni da shi mun haɗu, na nuna masa me daidai, me kuskuren sa, mun haɗu na gaya masa. Wannan shine abin da musulunci yake so, kai da mutum ka gaya masa cewa kai ga abin da ka fahimta, abu kaza ba daidai ba ne. In Allah ya sa ya fahimci haka, shikenan ya gyara. In Allah ya sa a fahimtar kace kuskure, yayi maka bayani, kai ma ka dawo. In kuma bai ma karɓa ɗin ba, ya tabbata kuskuren ne, ya ki ba zai gyara ba, ka fita. Amma ba shi kenan bayan idan sa ne za ka yi wani magana ba, ko kuma ka daure. Kuna ganin ba zan yi masa magana ba? Wallahi ya ce na rantsi da Allah, laqad kallamtu fi ma baini wa bainahu, tsakani na da shi na yi masa bayani, ma abin da ma duna an aftaha amran, abin da yake wato a kafin in buɗe lamarin da la uhibbu an akuna awwala man fatahu, ni ne farkon wanda zai buɗe shi, wato na tsogumi da kilbibi da kuma gutsuri tsoma marar amfani. Wala aqulu li ahadin, ni ba zan ce da wani ba, ya kunu alayya amiran, yana matsayin shugaba a kaina, innahu khairun nas, wai shi yafi mutane. A ni ba zan faɗi wannan ba. A'a, in yayi kuskure sunansa kuskure, in yayi daidai sunansa daidai. Saboda me? Yace saboda na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuli yana cewa yu'tabir rajul, ranar tashin kiyama za a zo da mutum, fayul qafin nar, sai a jefa shi a cikin wutar jahannama, fatan da liko a katabu batsani, sai ainihin yan hanjin cikinsa sai su fashe, sai su yo waje, faye duru biha, sai dinga zagayawa da ita, ma'ana wa'annan wato hanjin, yana zagaye hanjin nasa, kama ya duru himaru birraha, kamar yadda dutse, kamar yadda jaki wanda ake ainihin wato aikin rake da shi, aikin bazan kwaila, yawa, kamar yadda jakin da ake aikin bazan kwaila da shi, wanda ake matsa rake, yake zagaya wannan injin bazan kwaila, to haka zai rinka zagaya yan hanjinsa. Fahimta mai ilaihin na, sai mutane sun su taru a wajensa, fa kullu su dinga cewa: ya fulani, kai wane, kai ne haka? Malak, me ya same ka? Lafiya dai? Alam takun ta'mur bil ma'ruf, ba kai ne kake umarni da kyakkyawan aiki ba? Watan ha anil munkar, kana hani gaban mummunan aiki? Bai kulu sai ce: eh, ni ne, kad kuntu amuru bil ma'ruf, ai na kasance ina umarni da kyakkyawan aiki ne, wala ati, amma ni bana aikata, wa anha anil munkar, ina hani gaban mummunan aiki, wa ati, kuma in zai ki masa. To saboda haka wato ya ce to ni babu wani wanda zai kwarji ne a wajena, abin da ya wajaba a kaina zan yi na faɗar gaskiya da kuma na nuna abin da ke daidai, na nuna abin da yake ba daidai ba. To kuma wannan ya nuna wato akwai haɗari a wajen mutanen da suke wato wa'azi ko kuma inda suke shugabanci. Idan mutum yana shugabanci, abin da duk zai ce a yi, to ya kamata wannan abu ya zama yana yi. Abin da zai ce a bari, to ya kamata wannan abin ya zama to ya ce a bari. To wannan shine. Wali ashabi sunani afdalul jihadi كلمة عدل عند سلطان جائر أو أمير جائر. أفضل الجهاد، جهاد ديك ما في شيء، كلمة عدل، كلمة تديدي تجسكية، عند سلطان جائر، أو جنب ملكي wanda yake azzalimi, أو أمير جائر، ko kuma sarki wanda yake ja'iri, ma'ana wanda yake azzalimi. To ka gaya masa gaskiya, To wannan shine babban jihadi. To amma a nan idan musulunci yana irin wannan maganar, ba wai yana nuna cewa ka zo ka zagi mai mulki ba, ko ka zo ka rinka against mai mulki ba. A'a, wannan babu hikima a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yi akan in za a yi wato kira zuwa gare shi, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. In za ka yi kira zuwa ga Allah ya zamanto da hikima da kyakkyawan wa'azi. Duk mutumin da za ka taso masa da gatsa-gatsa, ka taso masa da isa, ka taso masa da wulakanci, ka taso masa da reni, ka taso masa da cewa shi halakakke ne, to wannan ba ran da zai saurare ka, ba yadda zai saurare ka. Ai kaga Fir'auna ma, wanda ya fi kowa kafirci, wanda ya fi kowa lalata, wanda ya fi kowa tsageranci, wanda ya fi kowa zalunci, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya aiko Annabi Musa da Haruna a wajensa, sai ya ce mi faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. In kun je kai Annabi Musa da Haruna, faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai raushi, magana mai daɗin ji, ba magana wacce take wato gatsa ba, kai mutumin banza, kana wahal da mutane, kana kaskantar da mutane, to Allah ya zo da ƙarshen ka, mu ne dalilin mutuwarka, matsiyaci kaza. To ina Fir'auna zai saurare ku? Kaga ba zai saurare su ba. Saboda haka ƙarshen ta ma sai masa kwaf ɗaya, to kaga abu ya lalace. To saboda haka babu hikima ka zo ka samu mai mulki ka rinka gaya masa haka. A'a, in ma misalin za ka yi yadda za ka yi ka samu shiga gurinsa ne saboda ka samu damar gaya masa, domin wani abun bai sani ba, wani abun bai fahimta ba, wani abun bai san yadda zai yi ba. To amma idan misalin kai za ka gaya masa wannan, shi ita ce hanya mai kyau. Amma dan kada mutane su zaton cewa kawai ka same shi ka gaya masa shi kenan ta hanyar gatse-gatse, wannan ba ita ake nufi ba, dan ba ta da amfani wannan. عن أبي بكر رضي الله عنه أنه قال بعد أن حمد الله وأثنى عليه: يا أيها الناس، إنكم تقرؤون هذه الآية وتدعونها في غير مواضعها. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. وإنا سمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه أوشك أن يعمهم الله بعقاب. رواه أصحاب السنن. An karɓo daga Sayyidi Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, annahu qala, shi ya ce, qala annahu qala, shi ya ce, ba'da an hamidallah wa asna alaihi, wato bayan ya gode wa Allah, wato ya yaba masa, wato a cikin huduba ne kenan. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum haqiqa ku taqra'una hadhihi al-ayata, kuna karanta wannan ayar da wata da'unaha, kuma kuna tawilin tafi gairi mawadhiha, kuna aje ta ba a guraren da ya kamata a ajiye ta ba, ma'ana fassarar da kuke mata ba fassara ba ce daidai. Kun ya ayyuhal ladina amanu, ita ce da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ku wanda kuka ba da gaskiya, alaikum anfusakum, ku yi ta kanku, man dalla, wanda ya bata gabarin hanya mai kyau, la yadurrukum, ba zai cutar da ku ba, idan hata daitum, idan kun kare kanku. Wa inna sami'na, ya ce mu da muka rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun ji ya kula yana cewa innan nasa, ma'anar wannan ayar shine mutane idza ra'aw zalima, idan suka ga azzalimi, falam ya'khudhu ala yadihi, ba su kama hannunsa ba, ba su kame hannunsa ga barin yin zaluncin ba, aw shaka, ya kusanta an ya'ummuhum Allah bi iqabi, wato Allah ya hada su da masifar abin da yake. Ma'ana a nan abin da Allah manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, idan mutane suka ga wani yana zalunci a cikinsu, ba su yi ƙoƙarin kame hannunsa ba, hana shi abun ba, to in dai yana yi yana yi, to masifar wannan abin sai ta zo ta gallabe su, sun rasa inda za su sa kansu. To saboda haka babban wato maganin in an ga ana abu mara kyau a yi ƙoƙari a hana. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani hadisi da yake bayani, yake ai misalin umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummunan aiki, misalin sa kamar misalin mutum ne, mutane ne suke cikin jirgin ruwa. Jirgin ruwan nan wasu suna ƙasa, wasu suna sama.
Irin jiragen nan masu a bene yawa, wasu na sama wasu na ƙasa. To shikenan waɗanda suke sama kullum sai sun sauko ƙasa suke ɗiban ruwansu. Sai suka ce a'a kai, mu a gaskiya abin da za a yi, mu za mu huda jirgin nan har zuwa ƙasa inda za mu ɗebo ruwanmu. Saboda haka mu mun gaji da wannan jeren giya, sai mun sauka, mun sauka tip tip tip, mu hau tip tip tip. A'a, daga can mu huda jirgin mu dinga samun ruwanmu direct. Maza Allah ya ce to ai kaga wannan badakalar, idan su na ciki suka yi shuru suka kyala na sama su ci gaba da huda jirgin, to sun halaka su kuma sun halakar da su. Amma idan suka kare suka ce a'a wannan abun ba abu ba ne mai kyau za ku yi, ɓanna ce za ku yi, yo ai kuna neman ku halaka mu, to billahi da ba za ta yi ba. To idan suka tsaya suka hana su, sun tsira, sun tsirar da su. To misalin kyakkyawan aiki kenan da mummuna. Saboda shi mummunan aiki ba zai taɓa haifa wa ɗan adam alkhairi ba. A duk inda ake abu mara kyau sai sharrinsa, illa abin da ya sa wani bi, wato abin da mutane ba ma ganewa, kamar misalin guba ce, sai ya kaɗan ta taru, sai aka kau da kai, ta ƙara taruwa, aka kau da kai. Idan tana taruwa, ran da ta yi ta taru da yawa, idan iska ya barbaɗa, to ran nan kowa ko ya kwana a mace ko kuma ya kwana mai wato rai a hannun Allah. To wannan shine misalin zunubi. Idan ana yin abu mara kyau, mutane suka zuba ido, a hankali a hankali a hankali a hankali, ran da ya ƙarfi, to dama musiba ce. To idan iska ya zo ya watsa ta, to duk wanda ya shaka ya shiga uku. Wannan shine magana ta sosai. Ha? Yanzu idan ka ɗauko 1970 har zuwa 1980, ma'aikaci na lokacin zuwa ka tafa zuwa daga 60 dai za ka soma 1960, 70, 80, waɗannan shekarun 30, don Allah ma'aikaci na lokacin shine ma'aikaci ne? To a nan ba wai tafsili zan yi ba. Duk wanda yake da hankali a 1960 ya san yadda ake aikin ofis a lokacin, to zai san cewa lalle wani abu ya shiga a harkar ofis. Wannan abun kuma to yanzu fa iska ya yaɗa shi, kowa ya shaƙa. Saboda haka kowa yanzu shi ya san me yake ciki. Yawwa, abun ba yau ya faru ba, kaɗan kaɗan ake yi, kaɗan kaɗan ake yi, to yana taruwa. To shine illar abu mara kyau in aka soma ka a bari ya ci gaba, a yi maza maza a hana, domin aka kau da kai yawa zai yi. To in kuma yayi yawa, to fa sai ya gallabi kowa. Allah kyauta. To sai wanne? عن عبد الله رضي الله عنه قال: إن أول ما دخل النقص على بني إسرائيل كان الرجل يلقى الرجل فيقول: يا هذا اتق الله ودع ما تصنع فإنه لا يحل لك، فإنه لا يحل لك. ثم يلقاه من الغد فلا يمنعه ذلك أن يكون أكيله وشريبه وقعيده. فلما فعلوا ذلك ضرب الله قلوب بعضهم ببعض. ثم قال: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. ثم قال: كلا والله لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر ولتأخذن على يد الظالم ولتأطرنه على الحق أطرا ولتقصرنه على الحق قصرا، أو ليضربن الله بقلوب بعضكم على بعض، ثم ليلعننكم كما لعنهم. رواه أبو داود والترمذي. An karɓo daga Sayyidi Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Maza Allah tsira da mishi tabbata gare shi ya ce inna awwala ma dakhala an-naqs ala bani Isra'ila, farkon tawayar da ta soma samun banu Isra'ila ita ce kanar rajulu yalqar rajula, mutum ya kasance yana wato haɗuwa da mutum. Kanar rajulu yalqar rajula, mutum yakan haɗu da mutum, fa ya kule ce ya haza ya wannan, ittaqillaha, ka ji tsoron Ubangiji, wa da'a ma tasna'u, ka bar abin da kake aikatawa, fa innahu la yahillu laka, wannan abin da kake aikatawa baya halitta a wajenka. Summa yalqahu min al-ghadi, sannan sai ya haɗu da wannan mutumin gobe, fala yamna'uhu zalika, wannan abin da ya hana shi bai haɗu ba, ba zai hana an ya kuna shi wannan mutumin mai aikata laifin ya zamanto akilahu abokin cin abincinsa ba, wa sharibahu abokin shansa ba, wa qa'idahu ya zama abokin hirarsa ba. Falamma fa'alu zalika, yayin da harkar ta zamanto qaulun bila amalin, kawai shi kenan umarni suke da baka kawai ba ruwansu da tirzawa. Daraballahu qulubahum, sai Allah ya hada zukatansu, quluba ba'dihim bi ba'd, sai Allah ya cakuɗa zukatansu da zukatan mutanen banza. Shikenan sai ta duhun ta sai shafe su, suka zamanto abu ɗaya. Sun maƙala, sannan sai ya ce lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila, an tsine wa waɗanda suka kafirce daga bani Isra'ila, ala lisani Dawuda, a bisa harshen Annabi Dawuda, wa Isa ibn Maryama, da Isa dan Maryam. Zalika abin da yasa bi ma'asau, saboda laifin da suka yi wa Allah ne, wa kanu ya'tadun, sun kasance suna shishigi. Kanu waɗannan da aka tsine musu sun kasance la yatanahawna, ba sa hana junansu an munkarin daga aikata abu mara kyau, fa'aluhu wanda suke aikatawa. Labisa kir da ma kanu ya fa'aluna, abin da suka kasance suke aikatawa. Sun maƙala, sannan sai ya ce kalla, ya ce sam, wallahi nake gaya muku, la ta'muruna bil ma'ruf, wallahi ku rinka cewa ayi abu mai kyau, ku rinka cewa a bar abu mara kyau. Wala ta'khudunna ala yadi zalim, in ko mutum yayi zalunci lalle ku kare shi, ku hana shi ya ci gaba da yin zaluncin nan. Wala ta'thurunnahu ala al-haqq atra, wato ku kula da gaskiya kulawa, ma'ana abu in ya zamanto na gaskiya ne lalle ku ba da kulawar ku akai. Wala taqsurunnahu ala al-haqq qasra, lalle ku kame, wato ku kame, ku kula da, wato ku kame akan sha'anin gaskiya, ma'ana ku tsaya akan sha'anin gaskiya tsayawa. In ba ku yi wannan ba, ba ku nuna kulawa akan sha'anin gaskiya ba, ba ku nuna kulawa ba, ba ku kuma nuna wato tsayawa a kanta ba, ma'ana kamar taƙaitawa a kanta ba, to ga abin da Allah zai maku. Wala yadribanna Allah, Allah zai hada, wala yadribanna Allah bi qulubihim, bi qulubi ba'dikum ala ba'd, Allah zai hada zukatan shashen ku da shashen ku, ma'ana mutanen banza da mutanen kirkin cikin ku, Allah zai maku kuɗin goro. Kawai ba mutanen nan masu wani ba ne, duk ya haɗe mutanen banza ne, akwai suwana, akwai kai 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 kai, duk ya haɗe. To kaga idan Allah ya mutane wannan kuɗin goron, ai abu ya ɓaci. Summa la yal'anannakum, kuma Allah zai tsine muku gaba ɗayan ku, kama la'anahum, kamar yadda ya tsine wa'ancan. To kaga wannan wato shine halin da muke ciki a yau, yana da matsala. Kullum sai dai mu daɗa shiga duhu, muddin ba mu dawo muka yadda. Kuma matsala rayuwa tana da wani abu, rayuwa tana da wani abu. Mutum ne marar lafiya amma bai yadda bai da lafiya ba, to ka gaya ran da zai warke? Babu. Amma idan ka yadda kana da matsala, da ba haka kake ba, yanzu ba matsala ce ta saka haka, to me ciwon? To za a ce da kai ga ciwo, tunda duk ciwo akwai likitocin da suka san shi. To saboda haka za a ce to ina magani? Ga magani. Magani wani bi ya zamanto yana da ɗaci, wani bi ya zamanto yana da zaki.
Wani bai zamanto tsira wa mutum allura za a yi, wani bai hana mutum wani abu za a yi, shine maganin. To wannan shine da ire-iren waɗannan bayanan wato al'umma take fita daga abin da ta shiga mara kyau. Kuma waɗannan bayanan ire-iren su ne da ire-iren su ne manzon Allah ya baiwa wannan al'ummar garanti cewa taraktu fihim, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa sunnat rasuli. Na bin muku abin da yake ba za ku taɓa ɓata ba, ku ce jama'a ina ne gabas, ba za ku taɓa yi ba in tamassaktum bihi, muddin kun yi riko da wannan abin. Kaucewa, ratsewa, an san ba a ce mutane ba za su ratse ba, to amma idan suka ratse su ce ina hanya, mun fa bar hanya jama'a. Amma an ratse ga barin titi, an daɗa shiga jeji, ba wanda ya ce jama'a mun fa ratse, to ka gama ran da za a dawo titi. To wannan shine ire-iren waɗannan bayanai da su ne manzon Allah yake mana wancan bayanan, yake cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bi. Amma babu al'ummar da za a ce ba za ta samu ratsewa ba. To in ta ratse to ga godabe, in ta ratse ga godabe. To shine manzo Allah yake. To sai wanne? عن جرير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من رجل يكون في قوم يعمل فيهم بالمعاصي يقدرون أن يغيروا عليه فلا يغيروا إلا أصابهم الله بعقاب من قبل أن يموتوا. An karɓo daga sai jariru, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na ji maza Allah tsira da mishi tabbata gare shi ya kule yana cewa ma min rajulin, babu wani mutum ya kule fi qaumin da zai zama a cikin mutane, ya mulu fihim bil ma'asi, yana saban Allah a cikin su, ya qadiruna an yughayyiru alaihi, suna da ikon da za su wato canja wannan abu da yake mara kyau, fala yughayyiru, kuma suka zamanto ba su canja ba. To in dai haka za su rinka yi, illa asabahum Allahu bi iqabin min qabli an yamutu, face Allah ya hada su da masifa kafin su mutu. Kawai da sun ga ana abu mara kyau sun kisa hana. عن العرس الكندي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا عملت الخطيئة في الأرض كان من شهدها فكرهها كمن غاب عنها، ومن غاب عنها فرضيها كان كمن شهدها. رواهما أبو داود. An karɓo daga Ursu Alkindi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da min tabbata gare shi ya ce idza umilatil khati'atu, idan aka aikata wani kuskure ko wani laifi fil ardi, bisa bayan ƙasa, kana man shahidaha, wanda yana nan aka yi, fakarihaha, ya nuna kyamarsa da rashin amincewarsa da wannan abu da aka yi, kamar gaba anha, kamar wanda aka yi baya nan ne, ko shaida a lahira Allah ba zai kira shi ba. Wa man gaba anha, wanda baya nan aka yi ta, fara biyaha, ya ga an yi daidai, kana kamar shahidaha, to yana tamfar wanda da shi aka yi, yana nan aka yi. Mana ka ji sai kana sauraron labarai, sai ka ji wani mutum ya yi wata aika-aika a wata ƙasa ko wani gari, sai ka ce Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, ko kuma ai yayi, to sai ne, sai ne. To wannan kamar da kai da shi kuka yi. Amma sai ka ji an yi wani abu mara kyau, kamar irin yadda ake ba da labarai ɗin nan, misalin a ce wani mutum ko ya ƙona kansa, ko ya kashe kansa, ko wata mace ta ƙaƙara wa kishiyar ta wuta, ko menene, sai ka ji baka ji daɗi ba. Me yasa mutane suke haka? Kai kaɗai ka tubure da faɗa, wannan ai ba daidai ba ne. Me yasa mutane ba su da imani ne? Ai haka ba daidai ba ne. To shi ke nan ka kuɓuta, eh, ka kuɓuta. In ba haka ba kuma to kakka saurari labarai, eh, domin inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Yawa. To sai wanne? عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا خفيت الخطيئة لا تضر إلا صاحبها، وإذا ظهرت فلم تغير ضرت العامة. رواه الطبراني. An karɓo daga Sayyidi Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da min tabbata gare shi ya ce, idza khafiyatil khati'atu, idan kuskure ma'ana laifi ya zamanto an yi shi, mutum yayi laifi a ɓoye, la tadurru illa sahibaha, ba wanda za ta cuta sai mai yin ta, shi kawai za ta cutar. Wa idza zaharat, idan ko ya zamanto mutum yana wani aiki na fajirci ko aiki na saban Allah, ya zamanto ya fito a fili yake yi, falam tugayyar, ba a canja ba, to zarratil amma, sai ta wato cutar da kowa da kowa. Amma idan mutum shi kadai zai shiga ɗaki ya yi saɓansa ba wanda ya sani, to shi kadai za ta cutar. Idan ya tuba shi kenan, kuma da shi da Allah ne dama. نعم. عن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيدي لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. An karɓo daga Sayyidi Huzaifa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da mun tabbata gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake ga kudurarsa, la ta'muruna bil ma'rufi, wallahi ku yi umarni da kyakkyawan aiki, aw wala tanhawunna anil munkari, kuma ku rinka hani ga barin mummunan aiki, aw la yushikanna Allah, ko kuma ya kusanta Allah Tabaraka wa ta'ala ya basu alaikum iqaban, ya aiko maku da musiba minhu daga wajensa, summa tad'unahu, sannan ku roƙe shi, fala yustajabu lakum, ba za a ansa muku ba. To wannan ana bayani ne akan wato shi wannan shi ake cewa tahakkumun, wato bayani ne na ban tsoro, amma babu ran da bawa zai roƙi Allah, Allah ba zai ansa masa ba. Wannan ana faɗarsa ne dan ban tsoro. To abin da shi ɗan adam yake so, duk abin da ya roƙi Allah yana roƙonsa ya ga abin. To wannan girmamawa ce Allah yake yi wa ɗan adam. Amma ka roƙi wani abu ai shiru kamar ba a ji ka ba, ko kuma ka roƙi wani abu shikenan ai maka wani abu daban. To wannan kaga nau'i ne na ladabtarwa. Yawa, to amma babu lokacin da za a ce ga wani lokacin da mutane za su kai ta yadda in suka roƙi Allah, Allah ba zai biya musu ba. To ai in ya zama haka, ina as-samadu? Ai kaga Allah baya rabuwa da sifarsa. As-samadu abun nufi da buƙata. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ai ka gani, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To saboda haka Allah ba zai gushe ba a haka tutur. To saboda haka wannan bayanai ire-iren su sunan su bayanai ne kawai ana faɗin saboda ban tsoro. To sai wanne? عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: بينما نحن حول النبي صلى الله عليه وسلم إذ ذكرت الفتنة، فقال: إذا رأيتم الناس قد مرجت عهودهم وخفت أماناتهم وكانوا هكذا، وشبك بين أصابعه، فقمت إليه فقلت: كيف أفعل عند ذلك يا رسول الله؟ جعلني الله فداك. قال: إلزم بيتك واملك عليك لسانك، وخذ بما تعرف ودع ما تنكر، وعليك بأمر خاصة نفسك ودع عنك أمر العامة. رواه أبو داود والنسائي. An karɓo daga Sayyidi Abdullahi dan Amru, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce bainama nahnu haula Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ne dai muna gefen manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, iz zukiratil fitnatu, sai aka yi maganar fitina wacce za ta faru ƙarshen zamani. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza ra'aytumun nas, idan kuka ga mutane, lokacin da kuka ga mutane sun zama qad marjat uhuduhum, wato alƙawullansu sun zamanto Wasu kuɗi hannu wasu bashi. Yawwa, qad marijat, wato alƙawurransu sun zamanto wasu kuɗi hannu wasu bashi. Ma'ana ya zamanto magana ce ga ta nan ba ta da tabbas. Mutum in yi magana sai a ce to Allahu alamu, wane ne ya faɗa? Eh, to Allahu alamu, ba tabbas. To idan mutane suka kai haka, wa khaffat amanatuhum, amanonin suka zamanto ta yi rauni, ba wanda za ka ba amana ka je ka kwanta ka yi bacci, sai dai kana tunanin Allahu alam me zai faru, me zai faru. To idan abu ya zamanto wa kanu haka za suka zamanto da wa'annan da wa'annan sun zama ɗan juma da ɗan jumai. Wace baka baina asabi, ya gwama tsakanin yatsunsa. To sai manzo Allah sai tashi ya tafi. Fa qumtu ilaihi, ma'ana wannan halin idan ya zo to kiyama ba nisa za ta zo. Sai manzo Allah ya tashi. Fa qumtu ilaihi, sai na tashi na je wajen manzon Allah, ko kuma ina nesa da manzon Allah. Fa qumtu ilaihi, sai na taso na zo kusa da manzon Allah. Fa qul, sai na ce manzon Allah, kaifa af'alu inda zalika? Idan Allah ya man tsawon rai har na samu irin wannan badakalar mutanen da za su rinka alkawari babu cikawa, kuma in aka ba su amana ba tabbas, wanda ya ba su amana ba zai je kwanta ya bacci da salema ba, yaya? Ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sa ni in zamanto fansarka, yaya zan yi? Kala, sai manzo Allah ya ce ilzam baitaka, idan harka ta cakuɗe haka to kullum a same ka gidanka. In dai kana da abin da zaka ci to kullum a same ka gidanka. Ah, ai kada kuma a ce kuma kullum kana gidanka ba abinci, a zo a samu gawa da ko gawa waki a ce to ba san gawa fari ba. To in dai kana da abin da zaka ci, ilzam bai taka, kullum kana gida. Ai in ma ka zo gidan ma ka tsira, sai dai in ka zo gidan shi ma ka san suwaye abokanan hirarka, ya zamanto kana da ƙa'ida wajen zaman naka. Ilzam bai ta kai ce ka lizimci ɗakinka, wablik alaika lisanaka, kuma kai dai kada a kwasa daga wajenka. Domin hatta misalin idan kana gidan a zo maka ne, to in dai za ka saki harshenka to za ka ji shi ya shiga cikin gari. Ai wane ne, wane ya gaya mana, wane shi ya gaya, kullum muna tare da shi, shi ya gaya mana. Maza Allah ce to wa amlik lisanaka, kama harshenka, duk wanda abin da za a faɗa kada a ce ga faɗarka, kada a ce ga abin da ka ce. Wa kul bima ta'rifu, abin da ka sani ka riƙe shi. Wata amatin kir, duk abin da aka zo maka da shi wanda baka gane ba, ka ce kai ni wannan kawai kai shirinka. Wa alayka bi amri khasati nafsika, duk wani harka to ka kula da kanka, me abin da ya shafe ka, me abin da ya shafe ka shine kawai za ka sa a gaban ka. Na'am. Wada anta amral amma, harka ta sauran mutane gaba ɗaya to ba ruwanka da ita. Eh, tunda ba sai da kai za a yi ba. Wannan rakamin ba wani abu ma na buƙatar mu wuce shi ko? Na? Yana da tsawo. To, khatimatun fi anba'i ba'd as-sabiqin. Wannan khatima ce kamar yadda malam ya saba tsara rubutunsa, yayi fasali, wato yayi babe, yayi fasali, yayi khatima. Wato wannan kullum kamar yadda nake tunatar da mu tsari na muhadara, wato yana daga adabu nata, mutanenmu ba sa ganewa, kullum sai a ce wani zai yi lacca. Ka san kullum haka ake faɗa. To lacca ta saba da, wato muhadara ta saba da wa'azi, wa'azi ya saba da majalisi, majalisi ya saba da nasiha, nasiha ta saba da sa albarka. Yawa, to duk wannan salo ne na Bayanai. Amma mutanen mu galiban ba a gane, sai a ce to jama'a yanzu wani zai mana lacca akan kaza. Kuma wanda aka ce lacca ɗin nan ana yin minti 10 zuwa 15 sai a ce to lokaci, wannan lacca ba za ta tafi wannan ba. Lacca wanda zai saurari lacca to sai ya zamanto ya shirya kansa zai saurari laccar. Kuma lacca ana yin ta ne akan topic, ba a fita daga topic din. Wanda zai yi lacca kowaye shi sai ya karkasa laccar tasa. Akalla dai zai zo ga mabudi, zai zo ga maudu'i, ga gabatar da maudu'i, sannan ga yadda ya karkasa maudu'an, sannan a ƙarshe dole a samu hatima. To yanzu abin da suka daɗa ƙirƙiro da shi bayan hatima, dole sai an samu al-iqtirahat, sai an samu iqtirahat. Bayan ka zo ka abin nan ɗin lamarin, ka bi shi, ka feɗe shi, ka faɗi matsalolin da ke suke kace to ga shawarwarinka na solution. To wannan shine. Wannan nukta za ta bayani akan shashen labaran al'ummatai waɗanda suka gabata. Mu wannan al'umma muna da abubuwa uku waɗanda su ne suka haɗa mu da al'ummatan da suka wuce. Na farko, labaransu. Za a ce wannan labaran annabawa ne na da. Na biyu, akwai aikace-aikacensu. Na uku, akwai shari'arsu ko hukuncinsu. To kaga wannan duk shari'a ta yi magana akan waɗannan abubuwa na waɗanda suka gabata. To wannan labaran ne za a bayar. قال الله تعالى: كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. Allah tabaraka ta'ala ce kazalika haka ne naqussu alayka muke kissanta maka min anba'i daga labarai ma kan sabaq abin da ya gabata, wato na al'ummatai da suka gabata. Wa qad atainaka haqiqa mun baka zikiran, wato ambato min ladinna daga wajenmu, ma'ana mun baka gargaɗi daga wajenmu. To wannan yana nuna wato la'allallah daga wannan ne su malamai waɗanda suke yi wa kissa wani kirari suka samu bayanin nasu, suna cewa alƙissatu jundun min junudillahi yu'ayyidu Allahu qalba man sha'a biha min ibadi. Kissa runduna ce daga cikin rundunonin Allah. Allah yana ƙarfafar wanda yake so da ita daga bayinsa. Qissatul abras wal aqra'i wal a'ma. Wannan nukta za ta yi bayanin kissar al-abrasi wanda yake da albaras. Albaras farkon kuturta, wato cuta ce wacce take yi wa jiki rabbaɗe rabbaɗe, wato kaga jikin mutum ya yi furɗin furɗin. To shine bidaya ta albaras, bidaya ta aljuzam, kuturta. Wal aqra'i da aqra'u. To aqra'u ka iya cewa mai sanko ko mai kora. Yawa duk malamanmu suna fassarawa da shi, a ce mai kora ko mai sanko, saboda waɗannan ababe guda biyu duk rashin lafiya ne a ka. Yawa na'am, mala gani.
Amma mafi galibi za a ga cewa an fi rinjayarwa a kan ita kora, saboda don ko wani ma tun daga abin da same shi har ya mutu ba zai taɓa magani ba, sai dai bai fiye son a ga kan ba kurin.
Na'am. Eh, ai abin da ya sa malam Kadir wannan magana da ka faɗa haka take, amma ka san abin da ya sa na haɗa wannan biyun? Shi nan malam idan ka duba za ka ga ɗauko rakamin mu gan shi, rakami na uku, sai yake cewa al'abrasu allazi bihi albarasu.
Wal aqrasu aqra'u allazi zahaba sha'ru ra'sihi. To ai abin da yasa malam Kadir shi wato sanko, kamar yadda na faɗa, nau'i ne na rashin lafiya. To amma rashin lafiya idan ta haɗu da talauci sai a mai da ita kayan zama, abukiyar zama. Rashin lafiya idan ta haɗu da talauci sai a mayar da ita abikiyar zama. Yanzu kwanaki ai na kawo mana wani karin magana da mutane suke, wata likita a Senegal ta ce ba gaskiya ba ne, cewa wai tsufa kansa ciwo ne. Ta ce a'a, tsufa daban, rashin lafiya daban. Saboda haka in kaga tsoho ba lafiya to ba ya da hali ne. Ai kaga dai mana dogon bayani a kai, kuma maganar ta zo ta zama gaskiya. To yanzu idan ka tafi kana bin kana watching din channel da ake sayar da magani na harkar gashi, to ai za ka ga cewa masu sanko suna zuba kuɗi da yawa a wannan area, saboda ana yi mai kala-kala wanda yake gusan masu da wannan sankon. To amma dan Allah, mutumin da yake ta masara, ina za ka masa wani zancen man sanko? To saboda haka inda rashin lafiya da talauci, to rashin lafiya sai ta zama abin kiyar zama. Shi yasa ka ga nan mu Afirka musamman dai, musamman Afirka dai ko Najeriya, to dan mutum yana da sanko kawai ɗauke kansa yake, amma ai ba zai dinga buɗe kansa ba ko da yaushe. To amma ita kora, abin da yasa aka haɗu akan kora, saboda ita kora biyu ce, bayan ba za ta bakka da gashin naka ba, to kuma sai ta ɓata ma kai da ƙurarraji taɓa-taɓa, ya zamanto ba a son mu'amala da kai. To shi ne, to shi yasa su malamu suke rinjayar da al'aqra'u, sai a ce mai kora. Eh, amin amin. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن ثلاثة من بني إسرائيل أبرص وأقرع وأعمى، فأراد الله أن يبتليهم فبعث إليهم ملكا، فأتى الأبرص فقال: أي شيء أحب إليك؟ قال: لون حسن وجلد حسن، ويذهب عني الذي قد قذرني الناس. فمسحه فذهب عنه قذره، وأعطي لونا حسنا وجلدا حسنا. قال: فأي المال أحب إليك؟ قال: الإبل، أو قال: البقر. شك إسحاق في الأبرص والأقرأ، قال: أحدهما الإبل وقال الآخر البقر. قال: فأعطي ناقة عشراء، فقال: بارك الله لك فيها. قال: فأتى الأقرأ فقال: أي شيء أحب إليك؟ قال: شعر حسن ويذهب عني هذا الذي قد قذرني الناس. قال: فمسحه فذهب عنه وأعطي شعرا حسنا. قال: فأي المال أحب إليك؟ قال: البقر. فأعطي بقرة حاملا، فقال: بارك الله لك فيها. قال: فأي الأعمى؟ قال: فأتى الأعمى فقال: أي شيء أحب إليك؟ Yana da tsofa. An karɓo daga Sayyidi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzo Allah ya tsira da musu tabbata gare shi, ya kulu yana cewa: inna salasatan, akwai wasu mutane uku da aka taɓa yi, fi bani Isra'ila, a cikin banu Isra'ila. Abrasa, na farko mutumin da ya kamu da ciwon albaras, wa aqra'a, da mutumin da ya kamu da ciwon kora, wa a'ma, da mutumin da ya samu rashin lafiya ta ido har ya zama baya gani, wato makanta. Fa arada Allah an yabtaliyahum, sai Ubangiji yake son ya jarrabe su. Fa ba'asa ilaihim malakan, Sai ya aiko masu da mala'ika, kowane ya ziyarce shi ya tantauna da shi. Fa'atal abrasa, sai ya zo wa wannan mai ciwon albaras ɗin nan. Faƙala, sai ce ayyu shay'in ahabbu ilaika? Mutum yana ɗan ɗauka mana hankali da Allah, malam Gado ko a ce da Allah ya ɗan yi mana haƙuri. A bara ga malam Habib mace zana malam Gado. To a nan fa dole sai ka kaddara wasu abubuwa, malam Abdulkadir. Mala'ika ne, amma sai ka kaddara mala'ikan nan ya zo ya zama mutum, kuma sun shaku da wannan mutum. Yawwa, dole sai ka kaddara haka, ya zama mutum, ya zo sun shaku da wannan mutum mai wannan matsala. Yawwa. Faƙala ayyu shay'in ahabbu ilaika, wane menene kai ko a rayuwarka ka fi so? Ƙala sai ce wallahi wane, ni dai abin nan raina abin da na fi so launin hasanin, a ce ina da fata luwai luwai, lafiya ɗau kamar ta kowa. Wannan abu shine abin da nake so. Launin hasanin, kama mai kyau, ba a ganni ba da an hango ni a ga kir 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 kir. Wa jildun hasanin, fata ta idan na buɗe hannuna a gan shi simil, lafiya lau kamar na tarwaɗa. Kada sai ce to na ji. Fa ayyul mali ahabbu ilayka? To yanzu da san samu ne. Aha, yawa yawa, ga raguwa can. Launin hasanin, abin da na fi so in samu kama mai kyau, ba da an hango ni ba a ga kirkirkir, can ya kumbura, can ya waye, kamar yadda yake masu albaras yake samun su. Wajildan hasanin, da fata mai kyau. Wajildun hasanin, da fata mai kyau. Na biyu kenan abin da yake so ko? Waya zahabu anni allazi qad qadira min nasu, abin da yasa mutane suke kyamata to ya zama bai tare da ni, kaga ya zama kora kenan. Yawwa. Fama sahahu, a'a, kamar wasa sai ya shafa kansa, fama sahahu, sai ya shafa jikinsa, fa zahaba anhu qazaruhu, sai duk wannan albar sai ta fita. Wa utiya launan hasanan, kuma kafin kyafta da bismillah sai ga fatan sa zama kamar tarwada, fatan sa zama to bai ɗaya duk mai kyau. Launan hasanan, kama mai kyau, aka bashi kama mai kyau. Wa jildan hasanan, da fata mai kyau, fatan sa zama kamar tarwada wajen kyau. Kana sai shi wannan mala'ikan ya ce da shi, to yanzu ka samu abin da kake so? Ce na samu. Yanzu kaga duk inda nake so sai in shiga, ba wanda zai dinga kyamata ko in doshi guri a rinka kakkau da fuska. Yace to fa ayyul mali ahabbu ilaika, abin nan ranka kai da son samu ne, wace irin dukiya kake so ka samu a rayuwarka? Kala to da ya ga wannan ya san abin kasawa sha ruwa ɗau galma ne, yanzu yanzu nan ne. Sai ce al'iblu, in dai son samu ne raƙuma, a ce in fito in ga garken raƙuma duk nawa ne, to wannan gaskiya yana faranta man rai. Kala au qala al-baqar, ko kuma cewa shanu. Shakka Ishaq, mai ruwayan yayi shakka fil abras wal aqra'i, a cikin abras da aqra'u ya samu shakku akan abin da suka ba da ansa. Qala ahaduhum al-iblu wa qala al-akharu al-baqaru, ɗayan su dai cewa shi abin da yake so raƙuma, ɗaya kuma yake shanu. Kala ya ce fa'utsiya naqatan, sai aka bashi taguwa shara'a, wato matashiya, ma'ana wacce take mai haihuwa, ko kuma ka ce wacce take mai ciki, wacce take mai ciki. Na'am, na ɗan kawai da gani. Faƙala sai shi wannan mala'ikan kawai sai ga taguwa mai ciki, sai ya bashi ya ce ga ta. Faƙala sai ya ce barakallahu laka fiya, to Allah ya sa ma albarka a cikinta. Shi kenan sai ya tafiyarsa. Eh? Shi yawa in ji mala'ikan da ya bai sai ce Allah ya sama albarka akan, kawai sai ya tafiyarsa. Fa'ata kala ya ce fa'atal aqra, sai zo wannan mai korar. Fa kala sai ce ayyu shay'in ahabbu ilayka, bawan Allah, Allah ya za abin nan ranka, menene ka fi so?
Kala sai ce sha'arun hasanun, wallahi ni dai raina ba abin da nake sha'awa irin gashi mai kyau, kaina ya zama to yayi liya liya da gashi, wannan abu ina sha'awarsa. Wallahi daga kan mutum yayi liya liya da gashi sai ga kamar ɗauko in ɗora wa kaina. Na'am. Wa yazhabu anni allazi hadha allazi qad qadira lin nas, wannan abin koran nan da mutane suke kyamata a kanta to ya zama babu ita, sai gashin baki sidik. Kana sai ce fama sahu, sai shi wannan mala'ika ya shafi kansa. Fa zahaba anhu, sai kora ta tafi. Wa utiya sha'aran hasanan, kuma dandanan lip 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 sai gashi ya fito mai kyau. Kala ya ce fa ayyul mali ahabbu ilayka, to yanzu wane abin nan ranka in ɓangaren kuɗi ne, wace duk kadara ka fi so a ranka? Kala sai ce albakaru, a in dai son samu ne a ce kana da garken shanu, abba ai ka ai hankali ya kwanta, shanu nake so. Fa udiya bakaratan hamilan, sai aka bashi saniya mai ciki. Fa kala sai ce barakallahu laka fiha, ya ce to ga saniya mai ciki, Allah ya sa ma albarka a cikin ta. Kala ya ce shi ma. Kala ce fa atal a'ma, sai zo wajen makahu. Fa kala sai ce ayyu shay'in ahabbu ilayka, wane eh yanzu abin ne ranka dan Allah ne ka fi so? Kala sai ce an yarda Allahu ilayya basari, in zama ina gani. Fa ubsira bihin nasa, sai in dinga ganin mutane da shi. Kala mai ba da ruwa yake fa masahu, sai wannan mutum ya shafi fuskar wannan makaho. Faradallahu ilayhi basarahu, sai Allah ya dawo masa da ganinsa. Ya juya ya ga mutane, ya ga sama, ya ga ƙasa, ya ga fari, ya ga baki, hankalinsa ya kwanta. Kala sai ya ce da shi fa ayyul mali ahabbu ilayka, to kai kuwa wani irin kuɗi ne ka fi so? To kaga wannan ba irin makahon da ake cewa ba wai an ce makaho ga ido, ya ce wannan abin mai wari. Kala ya ce alganam, ya ce abin da na fi so tumaki, a ce dai ga garken tumaki nan kirkik nawa ne. Fauɗe shatan walidan, sai aka bashi akuya mai ciki. Fa'unti da hazani wa wallada haza, wa'ancan suka dinga haihuwa, suka dinga haihuwa masu raƙuma da shanu. Wannan ma ita ma ta ce ba ku iya haihuwa ba, ita ma ta dinga haihuwa, ‘ya'yanta suka dinga haihuwa. Kafin kyafta da bismillah kowa ya mallaki garakuna na wa'annan dabbobin. Fakana da hada wadin min al-ibli, wannan mai raƙuman nan sai zamanto ba garke ba, a'a kwari ne cike, Allah kaɗai san adadi din nasa ne. Wali hada wadin min al-baqar, shi ma wannan sai zamanto yana da kwari cike da shanu. Wali hada wadin min al-ganam, shi ma wannan ya zamanto yana da kwari cike da tumaki. Kala ya ce summa innahu atal abrasa, ana nan a kwana a tashi sai bayan shekaru sai ya zo wajen al'aurasa, wannan mutum mai ciwon albaras ɗin nan, fi suratihi wa hay'atihi, ya zo kutsa kutsa, sutura a yagi duk dauɗa, kuma jikin duk gayi nan dabbar dabbar tabo tabo. Shi mala'ikan shi ya zo da wannan sifar, sai ya zo wajen wannan mutumin na farko. Faƙala sai ce rajulun miskinin, kamar dai da nan za a ce allazi wahidan, rajulun miskinin, masu gida miskini ne yake bara a taimake ni. Kadin qad biyal jibalu, ya ce na yi tafiya cikin duwar wasu, na ci duwar wasu da yawa fi safari a cikin tafiyata. Fala balaga lil yawma, yau ba zan iya zuwa gida ba illa billahi, sai da taimakon Allah, summa bika, da taimakon da za ka yi man mai gida, a taimaka wa mai gida. As'aluka, na roƙe ka, billazi a'taka launan hasana, ka dubi girman wanda ya baka kama mai kyau, wal jildal hasana, ya baka fata mai kyau kamar tarwada, wal mala, ya baka dukiya, ba'iran raƙuma ga sunan birjik, wato ina roƙonka ka bani ba'iran raƙumi ɗaya, ata ballagu alaihi fi safari, wanda zai taimaka min in hau in tafi gida. Faƙala sai da ya bari duk wannan mutum ya gama maganarsa, faƙala sai ya ce alhuququ kasiratun, wallahi abubuwa ne sun mana yawa, ba ciniki da yawa, harkoki ba sa gudana yadda muke buƙata, wallahi ba harkoki, wallahi ba abubuwa ba sa tafiya sosai.
Saboda haka sai dai wani lokaci idan ka dawo. To da ya masa wannan faƙari sai ce a'a kai mai gida me nake gani haka? Yace lafiya? Sai ce ka annan ka anni arifuka, kamar na taɓa sanin ka, kamar da na taɓa sanin ka. Alam takun abrasa, da ko baka taɓa yin albaras ba? Ya ƙazarukan nasu, mutane suna ƙyamar ka, faƙiran talaka tilis. Fa aqaka Allah, sai Allah ya baka wannan kamar mai kyau da fata mai kyau da wannan dukiyar. Faƙala, sai wannan mutum ya ce kai ni za ka ce da na yi kuturta, ni da na yi talauci? Inna ma warisu hadha mala kabiran an kabirin. Ka je ka bincika a garin nan, kaka da kakanni dukiya ga datta muka yi. Ni ban taɓa wani ciwon albaras ba, ban taɓa sanin wani abu talauci ba, kaka da kakanni haka muka gaji dukiya. To ba ni ba ne, ka je ka bincika, ba ni ba ne, je ka gaba, ba ni ba ne. Ina mutunci ya tashi. Faƙala, to shi wannan wato wannan bako nasa sai ce to shi kenan, tunda mun yi ja in ja da kai, in kunta kaziban, idan ƙarya kake yi abin da ka faɗa ɗin nan faɗarsa kawai kai ba haka kake ba, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, to Allah ya mayar da kai da yadda kake. To shi kenan kuma abin da ya faru kenan. Na'am. Qala wa atal aqra'a, sai ya zo wannan mai kora fi suratihi, a cikin kamarsa ta da, ya zo masa kansa duk kora, taɓa taɓa kuda yana bi, ga tsumma, ga dauɗa, ga alamar buƙata. Fa qala lahu misla ma qala li hadha, ya gaya masa kamar yadda ya gaya wannan na neman taimako, cewa shi matafiyi ne, guzurinsa ya kare, a taimaka, a dubi Allah, ayi waye ayi waye. Wa radda alaihi misla ma radda alaihi haza, shi ma wannan mai kora sai ce wa ni kai dubi kai na baka gani, yanzu wannan kaza ya taba kora, ni za ka na taba kora? To ni ban taba kora ba. Kuma dukiya da kake gani kaka da kakanni haka muka gaji dukiya a gidanmu. Saboda haka ba ni ba ne, ka je wanne ka hada ka masa ne, ba ni ba ne, ni baka sani ba malami, ban san ka ba, taɓa ganin ka ba. Na'am.
قال إن كنت كاذبا.
Ana in kunta kaziban, idan ka to shikenan tunda mun yi ja'in ja da kai, in kunta kaziban, idan maganan nan da ka faɗa ƙarya ce, cewa kai ɗin nan ba haka kake ba da, kai da mai kora ne kamar yadda na faɗa, kuma talaka baka da komai. To idan wannan faɗar da ka cewa kai jikin nan naka a dubi kanka kuma gada kai ƙarya kake, to Allah ya mayar da kai yadda kake da. Fa sayyaraka Allah ila ma kunta, Allah ya mayar da kai yadda kake da. To haka ta kasance. Kana ya ce wa atal aqra'a, wa atal ama, na kau da gani. Wa atal ama, sai zo makahu fi surati, a cikin suran makafi, wa hay'atihi, da kamar su, ya zo masa yana bubbuga sanda, yadda ki garu, yadda ki hanya, yana neman hanya. Riga wata ta wani waje ya tsage, wani waje duk Dauda, wani waje ta taka kwata, haka dai takalmi ɗaya da kaba ɗaya da waye. Ya zo yana ya tsaya gidan, ya yi magiya, ya yi magiya, ya yi bara. To da mutumin ya hana shi, to shi kenan. Faƙalar rajulun miskini, sai ce mutum ne miskini, wabni sabilin, ɗan tafarki, in kaɗa bihil jibalu, duwar wasu sun sa duk abin da ya mallaka ya ƙare, fi safari, a cikin tafiyata, fala bala gali, bani da abin da zan kai gidana da shi, illa billahi, sai da Allah a yau, summa bika, sannan da kuma taimakon da za ka yi man. As'aluka, ina roƙonka, billazi radda alayka basaraka, na haɗa ka da wanda ya dawo maka da ganinka. Shatan akuya ɗaya nake so tak, ata ballagu bi abi sabari, wacce za ta dinga ɗan tokara man a cikin tafiyan nan tawa. Faƙada, sai ya ce haƙiƙa haka lamarin yake, kuntu a'ama, da ni ɗin nan da kake gani makaho ne didim, ba na ganin komai. Faradallahu ilayya basari, Allah ya dawo man da gani na.
Kaga ba akuya ɗaya ba, fa khudh ma shi'ita, duk abin da kake so ko nawa kake so lissafa ka kama ka tafi da su, me zai rage ni da abin wadda amma shi ta abin da kaga dama ka bar shi ya rage. Fa wallahi ya ce na rantse da Allah, la ajhaduka al-yawma shay'an akhadtahu lillahi, wallahi duk abin da ka ɗauka ka ci halak malak ba zan zarge ka ba, duk abin da ke so ka iba shikenan, ni zuciyata a natsa take, kake zaton zan zarge ka. Faƙala sai shi wannan bako nasa ya ce amsik malaka, yayi kyau ka riƙe dukiyarka, fa inna ma ubtilitum, ku uku ne Allah ya jarrabe ku, faqad rubiya anka, kai Allah ya yadda an yadda da kai, wasu kita ala sahibaika, abokananka kuma Allah ya yi fushi da su saboda sun yi wa Allah butulci. To wannan shine labarin mutanen da waɗanda suka abu ya faru a kansu. Allazina takallamu fil mahdi, wannan to ban san ko da yake shi yana da matsaya ko a wannan nukta za ta yi bayani akan waɗanda suka taɓa magana fil mahdi suna cikin tsumman goyo, ma'ana suna jarirai. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لم يتكلم في المهد إلا ثلاثة: عيسى، وكان في بني إسرائيل رجل يقال له جريج، كان يصلي فجاءت أمه فدعته فقال: أجيبها أو أصلي؟ فقالت: اللهم لا تمته حتى تريه وجوه المومسات. وكان جريج في صومعته، فتعرضت له امرأة فكلمته فأتى فأبى، فأتت راعيا فأمكنته من نفسها فولدت غلاما، فقالت: من جريج. فأتوا فكسروا صومعته وأنزلوه وصبوه، فتوضأ وصلى، ثم أتى الغلام فقال: من أبوك يا غلام؟ فقال: الراعي. فقالوا: أنا ابني لك صومعتك من ذهب؟ قال: لا، إلا من طين. وكانت امرأة ترضع ابنها من بني إسرائيل، فمر بها رجل راكب ذو شارة، فقالت: اللهم اجعل ابني مثله. فترك ثديه وأقبل على الراكب وقال: اللهم لا تجعلني مثله. ثم أقبل على ثديها يمصه. قال أبو هريرة: كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم يمص أصبعه. ثم مر بأمة فقالت: اللهم لا تجعل ابني مثل هذه. فتركت ثديها فقال: اللهم اجعلني مثلها. فقالت له: لم ذاك؟ قال: الراكب جبار من الجبابرة، وهذه الأمة يقولون لها سرقت زنت ولم تفعل. رواه البخاري وأحمد. Wannan nukɗa za ta yi bayani akan mutane guda uku waɗanda suka yi magana suna jarirai. An karɓo daga Sayyidi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah tsira da mai tabbata gare shi ya ce: lam yatakallam fil mahdi, babu wanda ya magana yana cikin tsumman goyo, illa salasun, sai mutane uku: Isa, annabi Isa. Wa kana fi bani Isra'ila, a cikin bani Isra'ila akwai rajulun, wani mutum, ya qala lahu Jurayj, ana cewa da shi Jurayj, kana yusalli, ya kasance yana sallah. Faja'at ummuhu, babar sai ta zo wajen sa, fada adu ta kira shi, yana sallah, babar ta zo ta kira shi. Faqala, sai ya ce: ujibu au usalli? Ujibu ha, in ansa kiran babata ko kuma in ci gaba da sallata? Faqalat, to ta sake kiransa har sau uku bai ansa ba. Faqalat, sai ta ce: Allahumma la tumitu, Allah, ɗan nan nawa da na kira shi yake ansa kira na, kada ka kashe shi Hatta turiyahu wujuhal mumisati, sai ka nuna, sai ka hada shi da sharrin karuwai. Wa kana Jurar, Jurar ya kasance fi sauma'ati, yana cikin bukkarsa, wato yana ibada. Fa ta'arradat lahu imra'atun, sai wata mace kawai ta kutso masa a cikin wannan wato wajen ibadarsa. Fa kallamatu, sai ta yi magana da shi, wato ta nemi ya zina da ita. Fa a ba, sai ya kiya. Fa a ra'iyan, sai ta zai kiyo wani wato ra'iyan mai kiwo. Fa amkanatu min nafsiha, sai ta ba da kanta gare shi yayi zina da ita. Fa waladat gulaman, sai ta haifi da. Fa qalat, sai ta min Jurayj, ke wance ya kai kika haihu? Ta ce ai Jurayj ne wannan mai ibadan nan shi, ai shi ne ya mace. Fa atau, sai suka zo masa. Fa kassaru sawma atau, sai suka ruguza wannan himar tasa. Wa anzaluhu, suka sauko da shi. Wasa buhu, suka zazzage, suka tsine masa. Fa tawadda'a, sai je alwala. Wa sallaye sallah. Sun ma atal gulama, sai zo ya ce a kawo masa jaririn. Aka kawo jaririn. Fa qala, sai ce mana awwa kai jariri, waye ubanka ya gulamu, waye ubanka kai jariri? Fa qala, sai ce arra'i, makiyayi na guri kaza shine. Fa qalu, sai suka ce mun tuba, mun tuba, kai haƙuri Juraiju. Ana bi laka sauma atuka min zahabin, wannan bukkar taka da muka ruguza mu gina maka ita da zinariya. Qala la, illa min tin, kawai dai da laka, ayi man ta kasa. Wa kanat imra'atun, akwai wata mace, turdu ibnaha, tana shayar da ɗanta, min bani Isra'ila, daga bani Isra'ila. Famarra biha rajulun rakibun, sai wani mutum ya wuce ta kan abin hawa. Zu sharatin, ya ci kwalliya, ya sha kaya kala kala na ado. Faƙari sai ce Allahumma ij'al ibni mislahu, Allah, Allah ka sa ɗana ya zama kamar haka. Fataraka sadayaha, sai ya tsinke daga nonanta da yake sha. Wa qala, sai ce Allahumma la taj'alni mislahu, Allah kada ka sanya ni irin sa. Sai kuma ya kama nonanta ya cika da sha. Summa aqbala ala sadiha ya musu, sai ya cika da shan nonanta. Wa qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce ka anni anzuru ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ina kallon manzon Allah da yana gaya mana maganar, ya musu usbu'ahu, yana sai yake tsotsai yatsarsa, ya ce sai manzon Allah ce sai yaron ya koma ya kama nonon uwar yana tsotsa. Summa marra bi amatin, sannan ya bi ta wajen wata kuyanga. Faqala, sai ce Allah, summa murra bi amatin, sai suka bi ta wajen wata kuyanga, shi yaron da ya da uwarsa. Faqala, sai ta ce Allahumma la taj'al ibni mithla hadhihi, Allah ko watan wata rana kada ka sa ɗana ya zama kamar wannan matsiyaciyar. Fata raka sadaya, sai ya saki nonanta. Faƙali, sai ce Allahumma ij'alni mithlaha, Allah ka sanya ni irin ta. Sai kuma ya kama shan nono. Faƙalan lahu, sai ce kai wane, kana magana ne ashe? Lima za dan me yasa in nace kaza sai ka ce kaza? Faƙali, sai ce arrakibu, mahayin farko da ke ga ya caba ado, ya sha kaya masu kyau, dokin sama ya ci ado, to wannan ba wani kayan gabas ba ne, jabbarun minal jababirati, matsiyaci ne daga cikin matsiyata masu kisa. Wa hadhihi al-amatu, wannan kuma ku yangar da ke gani baiwa, yaquluna laha, mutane suna cewa da ita sarakat, ta yi sata, zanar, ta yi zinat, walam taf'al, bata aikata ba. Ma'ana wanda za a yi masa kazafi ya haƙura bai yi ba a yi masa kazafi, to wannan yana daga cikin muhimman mutane a wajen Allah idan ya haƙura da wannan abun. To, amina amin. Jama'a, azumi yana daɗa turawa, yana daɗa tafiya. Amma ya kamata in mana tuni da wani abu. Wannan abu daga cikin hikimomi na musulunci. Akwai abin da ake cewa da shi sultanul ada. Sultanul ada, ɗan adam bai san yadda zai yi da shi ba. To Allah ta kan azumi ne yake nuna wa ɗan adam yadda, musamman musulmi, yadda zai yi da sultanul ada. Abin da ke sultanul ada, yanzu wani mutum idan ka ce da shi ya kai 12 bai karya ba, to ai gani yake kamar ka tura shi ramin kabari, Ya za a yi ya kai 12 bai karya ba? Wani mutum idan ka ce da shi ya ci abinci bai ci gora ba, gani yake wani abu ne mustahili. Idan ka ce mutum ya kwana 10 bai sha sigari ba, mai shan sigari, gani yake wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Wanda yake shan giya, idan ka ce ya kame gabarin shan giya, gani yake ai wannan ba za ta yiwu ba. Mazinaci gani yake ya za a yi ya zauna shi bai yi zina ba. To wannan shi ake cewa sultanul ada. Sultanul ada yana da tasiri akan ɗan adam fiye da yadda ɗan adam yake zato. To a nan abin da su malamai suke magana, suna nuna cewa ɗan adam da halitta duk ba wanda baya magana. Misali, idan da lokacin da taba kanwarta za ta kama ka, ai kanwar magana ce, kanwar taba magana ce, ma'ana ka sha ne, ka sha ne. To idan kanwar nan ta yi magana, to ka ce ka kiya, za ka iya kiyawa. Amma kafin azumi ya zo, idan aka gaya maka za ka iya kiyawa, ba za ka yadda ba. To ga azumi ya zo, ya nuna maka cewa wato kanwa ta sha taba za ka iya kiyawa. Saboda me? Saboda gashi kwana 30 za ka yi ko 29 ba kai ba taba, ko ba kai ba abinci da rana, ko ba kai ba abin sha da rana, ko ba kai ba sha'awa da rana. Wannan yana nuna maka cewa sultanul ada ƙarya ne, sarki ne da yake sarrafa ka amma bai da rawani. Wanda yake da rawanin da zai sarrafa ka shine Allah, shine zai ce da kai i kaza ka yi, bari kaza ka bari. Abin da yasa shi kuma zai ce i kaza, saboda ya san abin zai amfane ka. Bari kaza, ya san abin ba zai amfane ka ba in ka bari. To saboda haka, amma sultanul ada magana ce da in ka kiya ba abin da zai same ka. Ala ayi halin, a ɗan adam idan yana cikin hayyacinsa, to yana aiki da ishara. Ma'ana ishara za ta iya zamantowa magana, kamar misalin yadda za ka zo ka ga danja ta kama, ai ba wanda zai ce da kai tsaya. In dai kana da hankali kuma kana bin doka, da ka ga danja ta kama kori abin nan ja, tsayawa za ka yi. Idan koriya ta kama ba sai an ce tafi ba. To kaga wannan duka yana nuna ashe abubuwa suna magana. Kenan ruwan daɗin da ke ɗakin ka, idan da zai kira ka, wani zo ka sha, in ka ce ka kiya, to fa ta kiyu. Idan giya tana cikin firiji ko kuma tana kan tebur, ta ce ka sha ta, ka ce ka kiya, ta fa kiyu. Idan misalin mace ta kira ka ta ce ka yi zina da ita, ka kiya, ka kiyu. To saboda haka wato azumi daga cikin abin da yake nuna mana, yana nuna mana cewa za mu iya kaucewa duk wani abu mara kyau, sannan za mu iya kaucewa duk wani abu mai cutarwa, sannan za mu iya kaucewa duk wani abin da bayi da amfani. Saboda ni jarrabawa ga ta mun kwana kaza ba ma abin, ko ban mutu ba, ba mu cutu ba, sai dai karuwa da muka yi. To ashe kaga mutumin da ke shan sigari in ya ce ba zai iya bari ba, to wannan kawai da baka ya faɗa. Mutumin da yake shan giya in ya ce ba zai iya bari ba, da baka ne kawai ya faɗa. A wannan yana daga cikin darajojin da azumi yake da su, waɗanda suka sa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Malamai suna da bayanai da dama akan wannan bayanin. As-sawmu li, fassarar maganar ta farko ita ce azumi dan ni ake yin sa, domin mai azumi da zai shiga ɗaki ya ci abincinsa, ya sha ruwa, ya fito wajen mutane yana hamma, in ma akwai rana ya dinga kai, yau azumin da zai ba mu wahala, wa ya sani? Ba wanda ya sani. To kaga Allahn da ka kauce wa cin abinci da shan abin sha, ka kauce wa sha'awa daga kai sai shi, to wannan shine Allah yake respect, yake darantawa, Ya ce to azumi ku mala'ikuna ku rinka ba mutane ladar aikace aikacensu, amma ban da azumi. As-sawmu li wa ana ajzi bihi, wanda yayi azumi ni ne zan ba shi lada, a'a ba kuma ne za ku ba shi lada. To a nan kuma ya kamata mu la'akari da cewa in aka ce za a ba da abu, ba wanda za a ba ba ne ake duba, a'a wanda zai bayar, kamar kisa da na kawo jiya. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu da malamai suka faɗa na fassarar as-sawmu li, azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni ne sakamakonsa. Ma'ana idan kai azumi to ka samu Allah. Ana ajzi bihi, ni ne sakamakonsa, ma'ana in baiwa mai azumi kaina to shine sakamakon da zan masa. Saboda haka azumi ibada ce da take da matuƙar muhimmanci ga musulmi a wannan rayuwar ta duniya, a musamman mu musulmi da muke da azumin watan Ramadana. Watan Ramadana ba a taɓa baiwa wata al'umma irinsa ba. Babu wata al'ummar da aka ce an ba su Ramadana. Ramadana mu aka baiwa shi. Amma dai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Azumin wani iri ne, wani iri ne, amma dai Ramadana mu aka baiwa Ramadana. Shahr Ramadana allazi unzila fihi alquran. A to jama'a, idan babu wata tambaya akan azumi, ko nan ya san ana gab da sha'anin shiga tahajjudi, kuma kamar yadda na faɗa jiya, tahajjudin nan ba fa magana ce ta kawai gasa ba, ba fa magana ce ta wato cewa wane yayi sai na yi ba, magana ce ta kana da dama za ka ba da kanka, za ka bi umarnin Ubangijinka, za ka mutunta ɗakin Ubangijinka, za ka mutunta abokanan ibadarka. To saboda haka yana daga cikin ladabi na wanda zai shiga tahajji, abin nan itikafi, wanda zai shiga itikafi baya halatta ya ɗaga murya yana karatu. Masallaci ba a ɗaga murya da wani abu ƙaunan wahidan in ba wa'azi ba, karantarwa ce kawai malamai suka yi da za a ɗaga murya. Amma in ba ita ba, karatun Ƙur'ani ma in za ka yi ka ɗaga murya ba a yadda ba. Saboda me? Saboda idan kai kana ganin kana son ka ɗaga murya, wani baya son ya ɗaga murya. To kaga idan ka ɗaga murya baka ba shi haƙƙinsa ba. Saboda haka nake nasiha ga zakirai waɗanda suke shigowa, mutum kawai ya tashi tsakar dare ƙarfe 3 ya ce rinka kwaɗa zikiri, to wannan ba daidai ba ne. Ka rinka kwaɗa zikiri, ‘yan uwanka sun kwana suna bauta wa Allah suna son su huta, amma kai ta kwaɗa zikiri, to wannan baya inganta. Muna roƙon duk waɗanda za su zo itikafi a nan, dan Allah dan Annabi su bi wannan ka'idar ta Allah da Annabi. Kada ka ce za ka rinka kwaɗa karatun Alƙur'ani, ‘yan uwanka sun gaji suna son su ɗan huta, amma kai ka ce kai ta karatu, wannan baya halitta. Muna fata da Allah a bi ladabi, a bi ka'ida, a mutunta juna, a yi aikin nan yadda Allah zai karɓar mana gaba ɗaya. Mahiru, a cika mata adana? Na'am. To, yawwa, maƙotan masallaci suna kuka da ‘yan itikafi suna yawan ba haya, ga ba haya ana da shi na kuɗi. Saboda haka duk wanda zai bayan gida, to akwai ban ɗaki a nan na kuɗi kafin a gama gina na masallaci. Dan Allah dan Annabi abu wannan ka'idar. Kada su maƙotan su ɗauki wani mataki akan mutum. Kana itikafi kuma a yi rigima da kai. To saboda haka da Allah ga ban ɗaki na abin nan na kuɗi ko? To kuma dama in ka san baka shirya ba itikafin nan ba fa dole ba ne. Yawwa, dan kakka takura wa kanka, takura wani. Mahiru, a cika da addu'a.
Amin.